Godiya tukucin ɗan halak, kuma kowa Allah ya baiwa jama'a ya yi masa babbar ni'ima. Akan haka, mai girma mai martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammadu Ilyasu Bashar CFI MNI, da sauran 'yan kwamitin shirye-shiryen ɗaurin aure na miƙa godiyarsu da bangajiya ga ɗimbin jama'a da suka halarci ɗaurin auren ɗiyar mai alfarma Sarkin Musulmi, Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar CFI MNI, shugaban majalisar koli na harkokin addinin Musulunci a Najeriya kuma shugaban ƙungiyar fafutukar zaman lafiya ta Afirka, da na Malam Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Bauchi, na ɗaurin aure na 'ya'yansu, wato Gimbiya Fatima Muhammadu Sa'ad da angonta Muhammadu Abdullahi Guda. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal CFR, Matawallen Daular Usmaniya, da dukkanin gwamnonin da suka halarci wannan ɗaurin aure, da sanatoci da 'yan majalisun dokoki na tarayya, da ayarin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata Alhaji Abba Kyari, da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, da manyan sarakuna da ƙanana na tarayyar Najeriya da na makwabtan ƙasashe, da dukkanin malamai da limamai na gida Najeriya da na makwabtan ƙasashe, da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, manyan jami'an tsaro da ƙanana, da 'yan jarida, kai da ma kowa da kowa. Da fatar Allah ya sa kowa ya kuma gidan salami lafiya, Allahumma amin. Su ko ango da amarya, Allah ka ba su zama lafiya, ka ba su zuriya ɗaya ba, Allahumma amin. Kuma mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya kuma ƙara ja zamanin sa cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki, Allahumma amin. Sanarwa daga Sardaunan matasan jihar Sokoto, Alhaji Mustapha Isa Helele, kuma garkuwar matasan arewacin Najeriya.